Idan ka zo ka ga R a cikin karatun Turanci, kada ka furta shi, kawai ka karanta abun kaman babu wannan R ɗin. Sai dai idan R ɗin sun kai har biyu ne, shine kakan iya furta wannan R ɗaya daga ciki. Misali, idan ka zo ka ga wannan kalma, za ka ce park, za ka ce park, kada ka fidda R ɗin nan. Sai dai ka ce park, ba park ba, zai yiwu ba haka. So sannan wasu kalaman kuma su ne inda za ka iya furta wannan R ɗin, shine inda suka zo guda biyu, kamar nan za ka ce irreversible. Kada ka ce irri na, za ka ce irreversible. Sannan wannan wurin za ka ce arrest, ba za ka ce arrest ba, sai dai ka ce arrest. So waɗannan wurare ne waɗanda R yake zuwa biyu ne kaɗai ake iya cire shi wannan R ɗin. Amma in ya zo guda ɗaya, wurare da yawa ba za ka rubuta wannan, ba za ka furta wannan R ɗin ba. Shin kana da wasu wurare da yawa waɗanda R suka zo da yawa, kuma har ka gane ka iya pronunciation ko kuma ka iya pronounce wannan R R guda biyu ɗin a matsayin R ɗaya, kuma ka gane inda ka zo ka samu R ɗaya wanda ya zamana R ɗin ya yi shiru a wurin, ko kuma in ce ya zama silent, baya amfani? In ka same su da yawa, ka rubuta mana a comment ƙarƙashin wannan darasi. Har kullum ka yi liking, sharing, commenting kamar yadda muka saba. Mun gode sosai. Sai mu sake haɗuwa wani darasi na gaba.